Allah sarki malam. Malam ya ce ni ba zagin Annabi nake ba, kariya nake ba Annabi Muhammadu na irin miyagun hadisai da ake ɗaukowa ake manna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah sarki, rayuwa kenan. So da farko dai mu masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a daidai wannan lokaci muna buƙatar irin su Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasir Kabara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, muna buƙatar su domin irin kariya da yake ba manzan Allah. Da farko dai Allah ya ji kan Sheikh Malam Nasir Kabara. Sheikh Malam Nasir Kabara malami ne mai tausayi, mai imani, mai takawa, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muna yara muna zuwa gidansa ai mana addu'a mu yi karatu. So a daidai wannan lokacin ina so kuma zan aika sako ga mutanen arewacin Najeriya. Akwai wanda ya magana jiya yake cewa wai cizo ni ma na zama dan Shi'a ne saboda ya ga na yi bidiyo jiya. So ni me yake damun mutanen mu ne? Me yake damun mutanen arewacin Najeriya ne? Ba dama mutum ya abin da yake so a ran shi. Lalle ne sai na yi abin da kai kake so? Wallahi baka isa ba. Baka isa ba kuma kai kaɗan, baka isa kai in yi abin da kake so ba. Saboda na farko yau in nace na zama ɗan Shi'a, ina ruwanka da ni? Kabarinka daban, kabari na daban. Kai kana da tabbas abin da kake yi daidai ne, akan me zan bi ka? Kai abin da zaka iya mana. Addinin Musulunci ba wanda yake wa dole ya ce wa lalle sai ka je kai abin da wani yake so. A'a, Allah bai turo ka duniya kai gadi na ba. Akwai mala'iku da Allah ya sa suke gadi na, suke rubuta mai kyau da mara kyau idan na yi. To kai ina ruwanka da ni? Ka je kai abinka. Idan kai dan Izala ne, ba wanda yana kai izalancin ka. In ni dan Shi'a ne, ban ni in shi'anci na, ina ruwanka da ni? Wutar ka daban, wuta ta daban, amma haka ne ko aljanna ka daban, aljanna ta daban. So muna kira ga shugabannin arewa, ya kamata a sa dokoki a arewacin Najeriya, domin wata wuta ce ake ƙoƙarin kunnawa a arewacin Najeriya. Idan ba a yi ƙoƙarin an je an kashe wannan wutar ba, idan ta kama, da kai ɗan sanda, da kai alkali, da kai soja, da kai mai kuɗi, da kai ɗan kasuwa, da koma waye, wallahi sai ta cinye mu. Arewacin Najeriya da muke gani, in ka je ka duba bidiyo na da shekara 5 da suka wuce ko 8, na yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Na sha gaya mana wutar da ake ƙoƙarin a kunna arewacin Najeriya, wallahi kowa sai ya gudu kafar shi. Sai ga mutum kawai ba za ka zauna kai dogon tunani ba, sai ga mutum wai zagi yake, wai zagi yake. So muna kira da duk irin wa'annan mutanen da suke zuwa suke zagin mutane, ya kamata ku canja salo. Kuma ina kira ga Kiristoci na arewacin Najeriya, dan Allah ku mu zo mu haɗa kanmu mu ciyar da arewacin Najeriya. Shi fa bari in gaya muku, Allah subhanahu wataala fa yana sane ya halicce mu, yana sane ya haɗa mu duka, ya ce wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wani ma bai da addini. So don haka ba hurumin ka ba ne ka shigo ka ce mutum wasu ya musulunta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba hurumin ka ba ne ka zo ka ce mutum sai ya zama kirista ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka kowa ya abin da zai iya yi. Allah shi ne yake kallon kowa. In Allah ya ga dama yau gaba ɗaya sai mun zama musulmai ko duka sai mun zama kirista, amma Allah ya ce haka yake so ya gamu. Me yasa Allah ya baki da fari? Me yasa Allah ya yi Turawa, ya baƙaƙe, ya yi 'yan Chinese, ya yi waye, ya yi Larabawa? Yana sane ya yi mu haka. So yana da kyau dan Allah da Annabi kowa ya natsu. Kiristoci, ka tsaya, in kai addinin Kirista kake, ka riƙe Kirista, addinin Kirista ka da kyau da ƙarfi, ka yi shi da kyau. Yawwa, haka in kai musulmi ne. So kuma sako ga zuwa Kirista, in kun ga wani musulmi yana ce ma arne, yana ce ma waye, kar ka ringa kuɗin goro ka ce wai duka musulmai suna wannan ɗinka. A'a, shi wannan da yake wannan sai ka duba ga waye shi wannan. Sannan kuma yana da kyau masu yi wa mutane ƙarfa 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 akan mutum sai ya shiga addinin Musulunci ko sai ya dawo a shi, ya kamata ku canja tunani fa. Halinka mai kyau shine zai sa mutum ya gani ya dawo abin da kake, amma baka da hali mai kyau, ta ina zan dawo abin da kake? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu ka kila kana so Kirista ya shiga addinin Musulunci, ta ina zai shiga? Halinka ba kyau, halinka bai da kyau, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka tafi kasuwa ya ga mutum ya ce wancan ɗan Izala ne, wannan ɗan Shi'a ne, wannan abin sai mun cire shi ba, wallahi sai mun cire shi. Wannan raina wayo ne, wallahi mutanen mai raina wayo ne. Mutum ya je kasuwa, in ya je kasuwa arne na zuwa zai kira shi ya ce a kai zo nan. In ya ga wanda bai da addini ma zai ce zo, in ya ga Kirista ma zai ce zo, in ya ga mushriki ma zai ce zo zo zo, na nawa za a baka? Amma idan ya zo wani addini ya ga mutum ya shafa fuskar shi, to ka zo ka zo kaza. Wannan rainin wayo ne. Ya zama dole mu fito mu wayar da mutane kai, mu wayar da mutane. Ba ma kan wannan abun. Duk abin da kaga zaka yi, Allah yana nan a madakata yana jiran kowa. Yawwa, ku tura mu wannan saƙon zuwa ko ina da ko ina, ku tura saƙon nan zuwa ko ina da ko ina. Kun gane ko?